Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa a karo na biyu a jere Birtaniya ta kasa harba makami mai linzami da aka ƙera don ɗaukar makamin nukiliya. A Najeriya kuwa farashin kayan abinci ne ya fara sauka a wasu kasuwannin da ke jihar Kano.
Wancan karan na zo na saya 1450 50, na kuma dawowa aka ce da ni da 500 500 na saya. Yau kuma Allah ya kawo sa'ida, na saya da 400, zan je in nika iyali na su ci.
To sai dai duk da haka babbar jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta soki manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kan tattalin arziki.
Yau nawa kike sayan shinkafa? 60,000 da wani abu. Naira a nawa take? Mai a nawa kike? Duka wannan abubuwan ki ce wai lokacin mulkin PDP za ki haɗa shi da wannan, ake ma baki wa jam'iyyar PDP adalci ba.
To za mu je jamhuriyar Nijar, inda a yau ne aka shiga ranar ƙarshe na yajin aikin kwanaki 3 na wasu malaman makarantun ƙasar. To amma yanzu ga labaran duniya. Wani gwajin harba makami mai linzami na Birtaniya da aka ƙera don ɗaukar makamin nukiliya ya gamu da cikas a karo na biyu a jere. Al'amarin ya faru ne a gabar tekun gabashin Amurka. Sakataren tsaron Birtaniyar da shugaban rundunar sojin ruwan ƙasar na cikin jirgin ruwan da ke ƙarƙashin teku da ya harba makamin. Ya kamata makamin ya yi tafiyar kilomita mai nisa sosai, amma rahotanni sun ce ya fantsama cikin teku da ke kusa. Magoya bayan tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan sun bayyana abokan hamayyarsu a siyasar ƙasar a matsayin barayi bayan da suka amince su kafa gwamnati. Bayan doguwar tattaunawa, jam'iyyar Muslim League da jam'iyyar Pakistan People's Party sun cima matsayar kafa gwamnatin haɗin gwiwa. 'Yan takara masu zaman kansu ko independent da ke yi wa Imran Khan biyayya, wanda a halin yanzu yake gidan yari, su ne suka lashe yawan kujeru a majalisar dokokin ƙasar.
But they didn't get a majority, which meant that they couldn't form a government.
Sai dai wakilin BBC ta ce sun kasa samun rinjaye a majalisar dokokin ƙasar, shi yasa suka kasa kafa gwamnati. Amma sun yi zargin cewa an yi magudi a zaɓen da aka yi a watan da muke ciki. Ƙasashe da dama a Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da matakin da Amurka ta ɗauka na hana wani ƙuduri wato da ya nemi tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa a zirin Gaza. Amurka dai ta bayar da hujjar cewa ƙudurin zai kawo cikas ga tattaunawar da za ta kawo ƙarshen yaƙi da ake tsakanin Hamas da Isra'ila. Sai dai wakilin Falasɗinawa a Majalisar Ɗinkin Duniyar Riyad Mansur ya bayyana matakin a matsayin wani abu mai haɗari sosai.
The veto of this draft resolution is not only regrettable.
Ya ce rashin amincewa da wannan ƙuduri abin takaici ne, musamman idan aka yi la'akari da cewa an shafe tsawon makonni ana tattaunawa. Ita ma aminiyar Amurka wato Faransa ta nuna rashin jin daɗinta akan yadda matakin ya kasa samun amincewa idan ya aka yi la'akari da abin da ta kira mummunan halin da ake ciki a zirin Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Tsohon shugaban ƙasar Honduras Juan Orlando Hernandez ya gurfana a gaban kotu a New York da ke Amurka lokacin da aka fara shari'arsa kan laifukan safarar miyagun ƙwayoyi da makamai. Ana dai zargin Mr. Hernandez ɗin da taka muhimmiyar rawa a wata ƙungiyar da ta yi safarar tan 500 na hodar Iblis zuwa Amurka. Wakilin BBC ya ce a cikin waɗanda za a gabatar a matsayin shaida akwai ɗan wani tsohon shugaban ƙasar Honduras. Mr. Hernandez dai ya musanta zargin da ake masa, yana mai cewa shi ne wanda aka zalunta. To hamshakin attajirin nan ɗan ƙasar Birtaniya Jim Ratcliffe ya kammala cinikin sayan wani ɓangare na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ya sayi kusan kashi 28 cikin 100 na ƙungiyar da ke Old Trafford. An yi kiyasin jarin da attajirin ya saka a cikin Manchester United ya kai dala biliyan 1 da ɗoriya. Abinda kuma zai ba wato kamfaninsa a wato damar kula da harkokin ƙwallon ƙafa ta wato Manchester United. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Bayan shafe kwanaki ana tattaunawa, manyan jam'iyyun siyasar Pakistan biyu sun kula yarjejeniyar kafa gwamnatin haɗaka.
Sanarwar da jam'iyyar Pakistan Muslim League da wato ta tsohon Prime Minister Nawaz Sharif da kuma Pakistan People's Party PPP suka fitar ta kawo ƙarshen zaman ɗarɗar da aka shafe kwanaki ana yi bayan da aka kasa samun wanda ya nasara a zaɓen da aka yi a ranar 8 ga watan da muke ciki. Ga fasarar rahoton Amberson Etirajan.
Da yake jawabi a wajen wani taron manema labarai, shugaban jam'iyyar Pakistan People's Party Bilawal Bhutto Zardari ya ce mahaifinsa Asif Ali Zardari zai zamo ɗan takarar shugaban ƙasa, yayin da Shehbaz Sharif, ƙanin Nawaz, zai nemi kujerar Prime Minister. Jam'iyyun biyu sun ce sun kulla haɗaka da wasu ƙananan jam'iyyu huɗu, kuma yanzu haka suke da rinjaye a majalisar ƙasar. Ɗan takara mai zaman kansa kuma wanda tsohon Prime Minister Imran Khan ke goya ma baya shine ya samu kujeru mafi rinjaye a zauren majalisar tun da farko. Jam'iyyar Mr. Sharif ce ta zo ta biyu, sai kuma PPP a matsayi na uku. Jam'iyyar Mr. Khan ta yi zargin an tafka maguɗi domin hana ta samun nasara tun a zagayen farko na zaɓen. Sai dai gwamnati da hukumar zaɓen ƙasar duk sun musanta wannan zargi. Jinkiri da aka samu kafin kulla wannan yarjejeniya dai ya haifar da fargaba a yayin da ƙasar mai mutane miliyan 240 ke fama da matsin tattalin arziki da ya janyo tsadar rayuwa ga kuma rikici a wasu sassa. A ranar 29 ga watan Fabrairu ne za a rantsar da sabuwar majalisar ƙasar.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fasarar rahoton Ambarasan Etrijan. Shirin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu je wato sai kuma Najeriya, inda farashin kayan abinci ya fara sauka a wasu kasuwannin jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Wannan dai yana zuwa ne bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar ta rufe wasu manyan sito-sito da ake zargin an ɓoye kayan abincin. Ga rahoton Zaharaddin Lawal.
Nan ina kasuwar hatsi ta Dawanau a jihar Kano, kuma ina ɓangaren da ake sayar da masara da shinkafa da wake. Wannan wata dattijuwa ce take ba da kuɗi yayin da ta sayi masara.
Wancan karan na zo na saya 1,450 50, na kuma dawowa aka ce da ni da 500 500 na saya. Yau kuma Allah ya kawo sa'ida, na saya da 400, zan je in nika iyali na su ci.
Baba, kwano nawa kika saya?
Ba yawa, da kwano shida na ce a samu. An san yan dubu yan 500 ɗin ma ban san inda na wurgar ba.
Amma baba, 1,400 mudu ɗaya, a hakan da sauƙi?
Ito, a yadda dai muke saye ba laifi. Allah ya fara sako mana abin, Allah ya taimake mu. Allah Ubangiji, Allah ya ƙara yayyafa abin ruwan sanyi. Mu masu iyali.
Iyalinki nawa haka?
Ina da shidda ƙanƙana, duk yan kuci ku bamu. Yaro na kuma almajiri ne, sai Allah ya turo. In kuma ba a samu ba, to ana nan dai, ni ma ina yan sana'ata.
Kasuwar Dawanau na cikin kasuwannin da farashin waken soya da masara da shinkafa da wake suka fara sauka. Bayanai na cewa tun bayan da hukumar anti-corruption a jihar Kano ta yi wa manyan sto-sto a kasuwar Dirar Mikiya aka fara ganin saukar farashi. Shi ma wannan mutumin da ya sayi buhun masara biyu ya ce farashin ba kamar na makon jiya ba.
Da suna sai da shi 61,000, 62,000, amma yanzu ne suna sai da shi 57,000. Is dropping.
Kamar buhu nawa ka saya?
Buhu biyu na siya. Eh, gaskiya ya fara sauka, ba kamar da ba ne.
Ita kuwa wannan matar da ta ziyarci kasuwar ta Dawanau daga jihar Imo ta ce tana fatan samun riba idan ta koma gida.
Alhamdulillahi dai shinkafan tana dan sauka ba kamar da ba, don ta an samu ragin 200, 100 haka da zuwa 300.
A duk mudu kenan?
A duk mudu. Kwano din a wancan satin mun siye ta 3,100 da 100 da 200, amma yanzu mun same ta 2,800.
Amma ya kyanta yake?
A kyanta gaskiya ba laifi.
Kin sai kamar buhu nawa haka?
Gaskiya na siya zai kai kamar buhu 30.
Kina ma kina zuwa duk mako haka daga kudu ki zo nan ki saya?
Eh, ina zuwa gaskiya, kuma lokaci kuma ina turowa.
Alhaji Abubakar Ibrahim babban dila ne a kasuwar ta Dawanau, ya yi mun ƙarin haske game da raguwar farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 100 da kuma na masara.
Sati 1 zuwa 2 da ya wuce, akwai buhun shinkafa da ake sayarwa 130,000, akwai na 125,000, 120,000. Yanzu kaga akwai na 110,000, 100,000, 95,000. Kaga ta fara ƙasa ƙasa da garan tana saukowa insha Allah. Masara an sai da ta naira 60,000 buhun ta, yanzu kaga ana sai da naira 50,000, naira 50,000 ba wani abu, naira 50,000 da dan wani abu. Ita ma kaga ta samu sauƙi an sauka. Haka ita ma dawa an sai da ta naira 50,000, ana ta 47,000, 45,000.
Bayanai na cewa sauran kasuwannin wasu jihohin arewacin Najeriya su ma farashin ya ɗan sauka, amma ba kamar yadda ake tunani ba. Rahotanni na cewa abubuwa da dama ne suka sa aka fara ganin raguwar farashin, ciki har da dakatar da safarar kayan abinci tsakanin wasu jihohi da kuma ƙarin sa ido akan iyakokin ƙasa kan waɗanda ake zargin suna karkatar da kayan abinci. Amma duk da haka, manazarta na ganin sai gwamnati ta ƙara hoɓɓasa saboda yadda tsananin tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki suka haddasa zanga-zanga a jihohi da dama, ciki har da Kano da Niger da Lagos da kuma Oyo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To, jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya ta soki manufofin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu na tattalin arziki da take ganin su ne suke wato suka jefa ƙasar cikin halin da take ciki. PDP dai ta ce APC ta karɓi mulki ne ba tare da shiri ba, don haka a yanzu ta rasa yadda za ta yi da shi. Ambasada Umar Iliya Damagum shine mukaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Aisha Sharif Baffa.
Kamar yadda Buhari ya faɗa ne, jiki magayi. Al'amuran wannan gwamnati da yadda suke gudanar da ita ba sai ka caccake su ba, kowa ya gani kuma yana gani. Kuma kullum yanzu su ne suka zama jam'iyyar adawa, don kullum in kika duba ƙoƙari suke su yi ƙarya su ce su sun yi kaza, ba su yi kaza ba, kaza ne kaza. Jiyan nan nake gani wani ya yi posting a social media yana kirari a Jonathan a lokacinsa, sun ji daɗi, suna kiransa ya dawo ya yi extra level. To kin ga inda wannan, tun da Jonathan shine shugaban PDP na ƙarshe, ya za a yi mutane yau mutanen arewa su dinga kiransa? Da an yi mana tofin alatsi ne, an ce mu jam'iyya ce ta wane ne, an zo an yi yan jari hujja, an zo an yi Muslim Muslim ticket, ga inda Allah ya kawo ya kai mu yau, kowa na
Ai a lokacin shi kan shi mulkin Goodluck din ana ta kuka da mulkin ita kanta jam'iyyar.
Yau in kika duba lokacin mulkin Goodluck, inda ƙasa ta dame, kisan gilla da ake magana ana yi da waye-waye, babu kidnapping, babu abu na illa wannan matsalar ta tsaya waje ɗaya. Kuma a lokacin Jonathan ɗin ma ya fara samo kan ainihin matsalolin Boko Haram ɗin, aka zo aka ce bai iya ba, aka tafo. Daga Buhari, zuwan Buhari aka fara kidnapping, Boko Haram bai tsaya ba. Ya za ka yi ka ce jiya ya fi yau? Yau nawa kike sayan shinkafa? 60,000 da wani abu. Naira a nawa take? Mai a nawa kike? Duka wannan abubuwan ki ce wai lokacin mulkin PDP za ki haɗa shi da wannan, ake ma baki wa jam'iyyar PDP adalci ba. Yanzu ba maganar siyasa ba ne, magana ne na cewa Najeriya nan tamu ce duka, ta shafe ni, ta shafe ki, babu musulmi ba kirista, babu mace ba namiji. Ya kamata duka mu kawo hankalinmu waje guda a mu ceci ƙasarmu.
Akwai zaɓen Edo da ke tafe, ana ganin kamar da wuya misali idan ba ƙwace shi mulki daga hannun jam'iyyar PDP ba.
Eh, lalle na ji chairman na jam'iyyar APC ya ce ko ana ha maza ko ha mata za su kwaci Ado. Tunda bai iya ya kwaci Kano ba, ban ga ta yaya za a yi da kayan masu a ƙwace mana ba. Kuma aikin ga irin yanayinsu yanzu haka, ba su da ɗan takara. Mutum ɗan takara guda uku da suke da shi, wani ya ce shi aka zaɓa, wani ya ce shi aka zaɓa, wani ya ce shi ma shi aka zaɓa. So ta yaya ne za ki ce har kina tunanin za a zo a ƙwace? To maybe za su yi irin announcement ɗin da suke na cikin dare ne watakila.
Ambasada Umar Iliya Damagum, wato muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa.
Da haka kuma agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu ji halin ko kuma in ce matakin da ake ciki ko kuma ake kai game da binciken da rundunar sojin Najeriya take akan harin da aka kai wa Tudun Biri ta sama, wato a jihar Kaduna. Amma yanzu bari mu je makwabciya Jamhuriyar Nijar, inda yau ne ranar ƙarshe ta yajin aikin kwanaki 3 da wasu malaman makarantun ƙasar suka fara. Malaman dai sun ce kimanin watanni 4 kenan suna aiki, amma har yanzu ba a biya su albashi ba. Daga Maraɗi ga rahoton Cima'ila Isufu.
Sama da 4,000 ne malaman da suka tsunduma yajin aiki na kwanaki 3 da ke karewa yau kinna a faɗin ƙasar. Malaman dai da aka samar ta dalilin sauye-sauye don inganta harkokin ilimi da gwamnatin da ta shuɗe ta kawo. Duba da yadda tsarin ilimin Nijar ke fuskantar cikas da dama. Sai dai tun bayan faruwar lamarin ranar 26 ga watan Yulin bara, makomar malaman ta shiga wani hali. Almustapha Malam Hajj shine magatakardar kwamitin bin diddigi na waɗannan malamai, ya mana ƙarin haske kan dalilan da suka kai su ga dakatar da aikin, yana cewa.
Dalilin wannan yajin aiki, na farko dai akwai matsala, ba mu san matsayin mu ba har yanzu. Gwamnati ta ɗau mana alƙawari da mun ƙare biyu waɗannan babu wata jarrabawa da za a mana. Take deja za a kaɗa mu, za a ɗauki mu aikin gwamnati na dindindin. To yanzu mun ƙare shekara 2, kwatsam lokacin da mun ƙare shekara 2 sai wannan abu ya juya yanzu na juyin mulki. To bayan an yi juyin mulki sun ka ce to mu taho, sun ka ce za su rarraba mu mu ta hilin daga mu fara aiki, sai su diba su gani tun da hala ƙasa na cikin wani hali, gaskiya yanzu ƙasa ba ta da kuɗi da sauransu, ba za su iya taki su ɗauke mu ba. Ita ministan da ilimi ma ta ilimi da kanta ta faɗi haka. Amma me ta ce za ta diba mu je mu fara aiki, a diba a ga matsayin da za mu kayan a ɗauke mu kenan, sai a ɗora biyan mu ta dalilin shi kayan a ɗauke mu. In ƙasa ta dawo daidai komai yanzu za a ɗauke mu. Yanzu gashi muna da wata 4 muna cikin na biyar, na biyar ma ya zo ƙarshe. Amma muna ta aiki, muna ta aiki, sai da mun ka cika wata 4 mun ka kai ba a ba mu komi ba. Kuma ita ta ɗau alƙawarin duk in wata ya mutu za ta yi komi ta ga duk in wata ya mutu a samu abin da an ka ba mu kayan lokaci a gyara komi.
Ko baya ga wannan matsala, malaman sun koka da yadda ofishin ministan ilimi ya ce bai ma san a wace matsaya suke ba, don haka ma aka buƙaci a dakatar da aikinsu har sai lamura sun warware, kamar yadda Mustapha Malam Hajji ya ci gaba yana cewa.
Satin can na sama da ya wuce ma da mun ka koma can ofishin na ministan ilimi sai nuna mana babu abun da ma an ka tanada ka kai su san ma za a su biya mu ba, saboda mi ba mu da statut dan la fonction publique. Mu ba aikin kwantaragi ba, kuma mu ba ma'aikatan gwamnati ba na dindindin kenan, ba su san mata yadda za su biyan mu ba, kwata-kwata babu maganar biyan mu. To kwatsam ma yanzu wani labari da mun ji ya zo mana a ƙarshe jiya, sai mun ji wai shi magatakarda na ofishin ministan ilimi ya ba da umarni ga daraktoci na da a tsaida mu daga aiki kwata-kwata, mai gaba ɗaya a tsaida mu daga aiki, daga mu har da waɗannan promotion ta biyu wanda ake ce masu stagiaire, waɗanda su yanzu ne suke yin shekarar su ta biyu ta horo wadda suke yi hilin daga. Dukkan mu kuma muna da yawan adadin yawan mu ya kai 4,000 har da wani yan kai, an ce duka a tsaida mu.
Na nemi jin ta bakin hukumomin ilimi kan wannan batu, sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi ci tura. Na kira wayar mataimakin sakataren ma'aikatar ministan ilimin, bai ɗaga ba. Na kuma aiki masa da saƙon karta kwana, har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba wata amsar da na samu. Cima Ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To a Jamhuriyar Kamaru, al'ummar yankin renon Ingila ne suka sake yin kira ga gwamnatin ƙasar da ta nemi hanyoyin sulhu da mayaka masu tayar da kayar baya a yankin. A yanzu haka dai jama'a sun tagayyara sosai sakamakon hare-haren da mayaka 'yan aware suke kai wa farar hula da dakarun gwamnati a cikin shekaru kusan 8 da suka gabata. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Rashin tsaro na daɗa taɓarɓara a yankin renon Ingila, duk da cewa gwamnati na ikirarin tana iya ƙoƙarinta domin ganin ta shawo wannan bala'in da yake tada hankulan jama'a kuma ya ɗaiɗaita su, ya zanto suna ƙauran dole ko kuma suna hijira izuwa wasu ƙasashe daban. Sakamakon haka ya sa wasu jama'a fararen hula da wasu ƙungiyoyi suna ta Ya kira izuwa gwamnati da ta samar da hanya mafi cancanta, wadda ita ce a zauna a tattauna kai tsaye da masu riƙe da makamai na wannan yankin domin warware ƙullin da ya zarge yana hana ruwa gudu tsakanin ɓangarorin biyu a wannan yankin.
Cette guerre, vraiment, ça nous dérange beaucoup. Il y a beaucoup de gens qui sont perdus leur vie dans beaucoup de villages à Noso.
Ya ce gaskiya wannan yaƙin na damunsu da gaske, saboda akwai tarin jama'a da hakan ya yi sanadiyyar mutuwarsu a garuruwa da dama na yankin.
Si l'État peut faire que les gens qui ne sont pas
Har idan gwamnati za ta iya neman agajin wasu jama'a daban da ba sa goyon bayan 'yan aware su taimaka da tsaro, hakan zai yi kyau. Yaƙin da a tun fil azal bai shafi wasu wurare ba, kamar garin Kambe da kewaye, ya fara tasiri a kan jama'ar wannan wurin sanadiyyar harin da aka kai a kan matasa a ranar 11 ga wannan wata. Gwamnati ta shirya abin da ta kira babban muhawara na neman sulhu da magance rikicin yankin renon Ingila a shekara ta 2019, amma kuma wasu ba su gamsu da yadda wannan taron ya gudana ba.
Je peux ne pas appeler ça un grand dialogue. Je peux appeler ça un manière de réunir les gens.
Ya ce ba zai iya kiran wannan taro da suna babban muhawara ba, kawai dai taro ne da aka shirya, aka gayyaci mutane, saboda taron muhawara zai haɗa kan ɓangarori biyu masu gaba da juna ne a wuri guda, amma sai ɓangare guda ne kawai ya halarci wannan muhawarar ɗin, a yayin da ɗayan kuma bai bayyana ba, saboda haka babu abin da irin wannan taron zai haifar.
Oui, parce que un grand dialogue. Le dialogue, c'est que
Irin wannan ra'ayin ne tarin wasu jami'an fagen siyasa da na ƙungiyoyin fararen hula suke da shi, kamar yadda Charlotte Mbedi ta bayyana.
On devrait voir une autre façon de faire le dialogue. Moi, ce que je proposerais, ce serait un dialogue qu'on mènerait dans un territoire neutre, pas au Cameroun.
Ta ce ya kamata da a sake salon shirya yin muhawara. A ganinta ya kamata a kai taron wani wuri daban, ba a nan Kamaru ba. Yin haka kuma ka iya ba wa mutane daman bayyana abubuwan da suke ci musu tuwo a akushi. Sa'an nan kuma a fidda jigogin ƙungiyoyin daga gidajen yari, tunda makamai sun nuna kasawarsu.
Rahoton Muhammad Babalala kenan. To idan muka koma Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce nan da ƙarshen wannan watan za a samu sakamakon binciken da aka yi kan harin jirgin sama mara matuki da sojojin ƙasa suka kai kan ƙauyen Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Akalla mutane 85 ne suka rasa rayukansu a cikin hare-hare biyu da jirgin wato mallakin rundunar sojin ƙasar ya kai kan taron masu maulidi a watan Disambar bara. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cewar babban hafsan tsaron ƙasar Janar Chris Musa, an kawo ƙarshen binciken in banda ɗan abin da ba a rasa ba, kuma a shirye suke su fitar da sakamakon sa nan da ƙarshen wannan watan na Fabrairu.
Report an riga an sa kwamiti sun biya sun je. A dama akwai abubuwan da ake buƙata, sunayen wanda suka mutu, abin da ya samu wanda ya ji ciwo, shi ne muke ƙoƙarin samu. Ba mu iya mun samu sunayen duka, mun dai samu number an ce kaza sun mutu, amma mu don kuma an riga an business kafin je. So ba abin da muke so kuma za mu je mu tono ba ne, don ba mu so mu dago abin da ya riga ya wuce. To amma report ya a shirye yake, in Allah ya so kafin ƙarshen wata za a faɗi ma jama'a su ji abin da ya faru. Amma yadda muka ce, rundunar sojojin Najeriya an yi mu ne mu kare jama'a, ba mu kashe kowa ba, ba mu ji ma duk wanda muke bi, muna bin waɗanda wannan muyagun mutane su muke nema. To wannan abin da ya faru, zan ce muku yanda abin ya faru, yadda muka yi magana, kuskure ne, ba wani ne ya tashi ya je nemi wani ya kashe, a'a. Amma in report ya fito, mun tabbatar tsakani da Allah za a yi, kuma kowa zai ji abin da ya faru. So a zauna a jira.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama dai na kan gaba wajen kiran da a binciki wannan lamarin domin gano waɗanda ke da hannu a ciki da yadda aka yi ya faru, domin yi wa waɗanda lamarin ya shafa adalci da kuma hukunta masu hannu a ciki tare da kare faruwar hakan a gaba. Kan haka ne na nemi jin ta bakin Isa Sanusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International, kan cimma wannan gaɓar da aka yi.
To, a bincike za mu jira mu ga abin da sakamakon binciken ya ce da kuma abin da aka gano.
Yawancin lokuta muna da tarihi na cewa jami'an tsaro idan wasu daga cikinsu suka yi laifi, abin da suke yi shine sai su canja musu wurin aiki ko su ɗebe su daga wani gari su maida su wata jiha. To muna fatan cewar wannan bincike da za su yi, Allah ya sa na gaskiya ne, kuma Allah ya sa ya kai ga hukunta dukkan waɗanda suke da hannu akan abin da ya faru a Tudun Biri, saboda waɗanda aka kashe akwai buƙatar a yi musu adalci, akwai buƙatar a yi wa 'yan uwansu adalci. Shi dai bincike na farko shine ya bayyana gaskiya. Idan bai bayyana gaskiya ba, to ba bincike ba ne, rufa-rufa ce. Sannan kuma na biyu, bincike ya kamata ya yi hukunci, wato ya gano suwaye suka yi laifi, menene laifin, kuma a hukunta su. Domin shi laifi idan mutum ya yi ba a hukunta shi ba, to ana nuna akan cewa laifin ba laifi ba ne. Sannan abu na uku shine bincike shi yana taimakawa a yi gyara domin gaba, a kiyaye kada a ƙara maimaita abin da aka yi a baya. To muna fata wannan bincike da suka ce za su fitar a ƙarshen wannan wata, Allah ya sa ya yi haka ɗin.
A daren ranar Lahadi ta 3 ga watan Disamban bara ne dai wani jirgi maras matuƙi mallakar sojojin Najeriya ya kai hari bisa kuskure har sau biyu kan dandazon wasu mutane da ke halartar taron Maulidi a ƙauyen na Tudun Biri da ke jihar Kaduna, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane fiye da 100 da kuma raunata wasu masu ɗimbin yawa. Kimanin makonni 2 bayan faruwar lamarin ne hedikwatar tsaron ƙasar ta sanar da kafa wasu kwamitoci biyu domin yin bincike a kansa, baya ga wanda gwamnan jihar ta Kaduna ya ba da umarnin a yi. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC, daga Abuja, Najeriya.
A cikin shirinmu na hantsi za ku ji dalilin da ya sa aka tsaurara matakan tsaro a Majalisar Dokokin Jihar Jigawa. Yanzu ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Yau ma wasa biyu za a kara gasar cin kofin zakarun Turai ta Champions League, inda za ke cire tsakanin FC Porto da Arsenal. Wannan shine karo na bakwai da suke cire ni a tsakanin su, inda Arsenal ta yi nasara uku, Porto ta ci wasa biyu da canjar ɗaya.
Kwashin mu Arteta ya mana zubi iya zubi yadda za mu kawo wannan wasan. Kar ya mai da hankalinsa a Premier. To mu muna so har da champion ɗin da Premier duk mu haɗa mu tattare.
Ni ina ganin a gasar kaka ta Champions League ɗin nan bana ni dan lashe ta, saboda ina da kwarin gwiwa domin 'yan ƙwallo na ga sun yi hoɓɓasan da ni kai na ban yi tsammanin abin da za su mun ba wannan kakar. Ɗaya gumurzun a gasar Champions League idan an jima za ta tabar zane tsakanin Napoli da Barcelona filin wasa na Diego Armando Maradona, Italiya. Wannan shine karo na biyar da za su kara a tsakanin su, inda Barcelona ta nasara biyu da canjaras biyu. Tuni dai a jiya Napoli ta raba gari da kocin ta Walter Mazzarri bayan wata 3 yana kan aiki, ta kuma mai gurbinsa da Francesco Calzona. A dai gasar ta Champions League a jiya, Inter Milan ta yi nasara akan Atletico Madrid da cin ɗaya mai ban haushi a San Siro. Ɗaya karawar kuwa tsakanin PSV Eindhoven da Borussia Dortmund tashi suka yi kunnen doki 1-1 a Netherlands. Ranar 13 ga watan Maris za su buga wasa na biyu a tsakanin su a babbar gasar ta mala ta zakarun Turai. Kungiyar Marseille ta kori kocin ta Gennaro Gattuso, ta kuma mai gurbinsa da Luis Garcia. Gattuso ya karɓi aikin horar da ƙungiyar da ke Faransa a cikin watan Satumba, ya kuma bari tana ta tara gasar Ligue 1. Dan ƙasar Italiya ya ja ragamar cin wasa tara daga kara 24 da rashin nasara shida a ƙungiyar. A jiya Manchester City ta koma ta biya teburin Premier League bayan da ta ci Brentford ɗaya mai ban haushi a kwantan wasa a Etihad. Da wannan sakamakon Liverpool ce ta ɗaya da maki 57, sai City mai maki 56 da kuma Arsenal ta uku mai 55. A yau ne kuma Liverpool za ta karɓa kuncin Luton Town a farkon karawar mako na 26 a Anfield a dai babbar gasar ta mola ta Ingila.
Madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Yanzu kuma ga wata sanarwa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
A shafinmu na bbchausa.com mun wallafa labarai wato kamar haka: akwai rundunar sojin Najeriya ta kammala bincike kan harin Tudun Biri. Akwai kuma manyan jam'iyyu za su kafa gwamnatin haɗaka a ƙasar Pakistan. Tagwaye manne da juna da aka fidda ran za su rayu na baiwa duniya mamaki. Shin me yasa 'yan Najeriya ke zanga-zanga? PSG na zawarcin Osimhen da Rashford. Akwai kuma bamu da isassun kayan aikin tunkarar 'yan bindiga, in ji babban hafsan tsaron Najeriya. Wace ce Murja Ibrahim Kunya? Hukumar kwastam ta Najeriya za ta raba kayan abinci da aka kama a faɗin ƙasar. To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Kafin mu yi sallama da ku, ga wasu daga cikin kanun labarai. Wani gwajin harba makami mai linzami na Birtaniya da aka kera don ɗaukar makamin nukiliya ya gamu da cikas a karo na biyu a jere. Magoya bayan tsohon Prime Minister Pakistan Imran Khan sun bayyana abokan hamayyarsu, wato abokan hamayyarsu a siyasar ƙasar, a matsayin barayi bayan da suka amince su kafa wato gwamnati. Ƙasashe da dama a Majalisar Ɗinkin Duniya sun Allah wadai da matakin da Amurka ta ɗauka na hana wani ƙuduri da ya nemi tsagaita wuta a cikin gaggawa a zirin Gaza. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da Ahmed Wakili Zaria, Raliya Zubairu ke cewa mu haɗu a shirin hantsi.